Mu yi sallama ne mu rabu har abada. Karatu ya kawo ni garin nan, ya kamata na ji da shi shi kaɗai. Tsaki ta yi, ni ba na son hargitse-hargitse wallahi. Ya fahimci cikin ɓacin rai take, saboda haka sai da ya shirya kalaman da zai mata. Kina da wanda kika tsayar? Ta girgiza kai fuskar ta ɗaure, ya numfasa ya ce, idan haka ne na tabbatar kin zo Kano ne don mu haɗu mu auri juna ba tare da na yi gibi a karatunki ba. Ki daina gaggawar yanke hukunci a kan lamarin rayuwa. Da hakan gara ki zama mai dabarar tsara al'amuranki. Ina neman alfarma kar ki kore ni. Kuma ban matsa miki ki so ni ba, amma ki bani dama mu fahimci juna ko za mu iya tafiya tare. Yanzu idonta cike yake da ƙwalla saboda takaicin kalaman Yusha'u. Gidansu kawai take tunowa da yadda take da kima da mutunci a cikinsu. Auwal na ganin ƙwallarta ya ɗan shiga damuwa, amma a nutse ya tausasa murya ya ce mata, idan akwai matsala don Allah ki faɗa min. Kuka na nufin damuwa. A kalamaina ban ga abin da na faɗa da zai ɓata miki rai ba. Ta ƙirƙiro murmushin ƙarfin hali dole ta ce masa babu komai, Allah ya mana jagora. Daga wannan ranar Auwal ya zame mata wani ɓarin rayuwa. Ya ƙware da samarwa muhalli farin ciki a zuciyarta. Da kirkinsa da kuma yadda yake kula da ita da damuwa a cikin abin da ya dame ta. Kullum sai ya zo gidansu da cewa yana ɓata mata da yawan lokatai a waya. Haka kuma takanas yake bin ta makaranta ya ɗauko ta. Babban zunubinsu da ya tsaya wa Yusha'u a rai kenan, saboda imani da ya yi na cewa duk yarinyar da ta je jami'a sai ta lalace. Ya rasa yadda zai fahimtar da Hajiya da Alhaji a matsayinsu na waɗanda kamar suke da waliyantar da Rumasa'u saboda kyan hali. Rumasa'u ta fara nisa cikin abin da bata zaɓa tsarabarsa a rayuwarta ba, wato so. Tana ji a ranta ita nakashashiya ce, duk yadda so ya zo mata in ta amince masa wata rana zai zame mata maɗaciya. Amma a yanzu Auwal ya ture wannan tsarin a cikin ranta. Sai ya barta da zulumin yadda rayuwa za ta kasance musu a gaba. Zai rabu da ita ne idan ya san ita sikila ce, ko kuwa zai yi shahadar aurenta? Zaɓi na ƙarshe ne fatanta. Sai dai zuciyarta na wahalartar da rayuwarta. A yanzu sun fice watanni 3 tare. Duk wani laulayi da alayin cututtuka babu wanda Auwal bai gani ba. Yau ƙafa ciwo, gobe ciki, jibi zazzaɓi, ga ta mura. Kai shi bai taɓa ganin mutum mai laulayi kamar ta ba. Amma wannan bai gutsiri komai cikin soyayyarta ba, sai ma ƙari saboda tsabar tausayin da take bashi. Kuma laulaye-laulayenta ne ya koya masa tarin hanyoyin da zai nuna mata kulawa. Don haka ya zama ɗan gida, ɗan gaske a zuciyarta da zuciyar kowa ma a gidan. Sai dai duk wannan shaƙuwar tasu ya rasa dalilin da ya sa Rumasa'u ta ƙi amince masa manya su shigo maganar. Ya ba ta lokaci ya ƙara mata, amma har yanzu ta kasa gabatar masa da uzuri. Sai dai hakan ya ƙi ya dame shi, saboda yana da yaƙinin ya kai matsayin da ya fi ƙarfin yaudara a zuciyar Rumasa'u, sai kawai ya zuba mata ido don ganin gudun ruwa, musamman da yake karatun nata ya zo ƙarshe. Rana sun fice 10 na dare suna hira, a zahiri daurewa kawai take saboda cikinta da ke ta faman murɗawa. Ta daure ɗin har suka yi sallama ta shiga gidan a birkice za ta wuce ciki. Hajiya ta yi kiranta, zo nan Rumasa'u, me yake faruwa? Na ga kina yamutse-yamutse. Ta ƙaraso ta zauna a gajiye, wallahi cikina ke min ciwo. Hajiya ta dube ta cikin tausayawa ta ce, sannu, sai ki yi ƙoƙari ki sha magani. Hafsat, taimaka ki murza mata tafarnuwan nan ki tace sai ki kawo mata. Hafsat ta tashi da ɓarin jiki tana yi wa Rumasa'u sannu, ta wuce kicin ta ɗebo tafarnuwa masu kyau ta ɓare. Ta daddaka sannan ta zuba ruwa kofi ɗaya ta tace da rariya ta kawo wa Rumasa'u ta shanye. An fi awa ɗaya kafin a samu ciwon cikin ya lafa ne kuma ya sa Hajiya ta tsokano maganar da take jin yinta ya zama dole. Dan ta fahimci Rumasa'u so ya rufe mata ido tana shirin yin abin da za a ga laifinta. Rumasa'u, kun taɓa maganar ciwonki da Auwalu kuwa? Alamun damuwa da nadama ya bayyana a fuskar Rumasa'u. Ƙwalla har ta cika mata ido. Ta girgiza kai ta ce, ba mu taɓa ba Hajiya. Cikin zura mata ido, Hajiya ta ce shi ne abu na farko da ya kamata a ce ya sani a tare da ke. Rumasa'u ta ƙara girgiza kai cikin damuwa ta ce, na rasa ta hanyar da zan faɗa masa Hajiya. Hajiyan ta amsa mata, tun farko ne kika rasa hanyar sanar da shi Rumasa'u? Ban san za mu ɗore tare ba Hajiya. Hajiya ta yi shiru alamun nazari sannan ta nisa ta ce, ni Har na fara zargin ko ganin yawan laulayinki ya hana shi turo manyansa. Ga su Hafsat suna ta faman jiranki. Ta matsa ƙwallar idonta tana amsawa, ni ce nake dakatar da shi Hajiya, kuma na kasa sanar da shi dalili. Hajiya ta girgiza kai ta ce, wannan kuma ba dabara ba ce kika yi. Za ki ta zama haka ne Rumasa'u? Ai, a rashin kiran kare, bebe ke ɓata. Ki ƙoƙarta ku tattauna lamarin. Cikin sanyin jiki Rumasa'u ta ce, shikenan zan ƙoƙarta Hajiya. Ta gama shirin bacci kenan ya mako mata waya ta ɗauka da kasalar rashin ƙarfin jiki. Auwal, ba ka jin bacci? Muryarsa a dashe ya amsa. Na kwanta, ya ƙi zuwa. Rumasa'u, abubuwa barkatai sun cushe a ƙwaƙwalwata. Ga kaɗaici, ga matsaloli. Ta ɗan yi dariya ta ce, me ya damu ranka haka Auwal? Ya sauke numfashi, kafin mu rabu na fahimci kamar ba kya jin daɗi. Na taho da tausayinki da neman hanyoyin da zan samar miki waraka, ko da na ɗauke kewa ne da ƙarfafa gwiwa ne. Amma duk kin bi hanyoyin da hakan za ta afku kin toshe. Na fara sarewa Rumasa'u, don na fahimci kamar kin raba zuciyarki biyu ne, kin bar min ɗaya na sani, ɗayar kuma kike wahalar da ni da ita. Wata irin ƙaunarsa ta dinga bujiro mata, tana neman sa ta ƙwalla. Tana kokawar daurewa yana gagara. Auwal, wannan ne zai hana ka bacci? To idan ni ce ba zan haifi matsalolin da za su ɓata ranka da ni ba. Za mu samu lokaci nan kusa mu tattauna, amma ina son ka ajiye a ranka soyayyarka ce ke hana ni yin abin da kake hasashe. Ina jin ka da matsayin wani ɓangare na jikina wanda rashinsa zai gutsure min rayuwata. Amma na ƙure fatan hakan zai gaza faruwa. A raunane ya ce, saboda me Rumasa'u? Duk yadda nake da matsayi a zuciyarki, na shaƙar numfashinki ɗigo ne na matsayinki a tawa zuciyar. Na kuma dami raina da son kai ƙarshen buri a kanki kafin mutuwa ta rintsa ganina. Ke kuma kin kasa gane hakan. Ta yi saurin tare shi, haba me ya kawo zancen mutuwa Auwal? Shi ma ya tare ta da nasa batun. Ai ya zama dole, ƙaruwar burika cika wasu da suɓucewar wasu alamu ne na kusantar kabari. Sai raina yake ciwo da hasashen mutuwa za ta iya riskata ba tare da na cika burin samun ki ba. Ta fara hawaye sosai, don haka ta jima bata tanka ba har ta fitar da sautin kukanta kaɗan, sannan a cikinsa ta ce masa, ba na fata daidai da ƙwayar zarra in cutar da kai Auwal, kuma ba na son rabuwa da kai. Ya tare ta a ɗan ƙuntace, shikenan sai ki bar mu mu yi ta bulayi a soyayyar da ba ta da rana wadda taki zuciyar ta saba da ta ansar bakinki. Kina so na amma kin kasa bani damar mu kasance ƙarƙashin sunna. Wannan makahon so ne. Ta yi ƙoƙarin tare kukanta ta ce, akwai matsala ne Auwal? Ni kenan yau da lafiya gobe babu zan zame maka ɗawainiya in gundure ka, shi yasa ba na son cin karo da kukanka Auwal. Ya yi dariyar da ta faɗaɗa masa ƙirji ya ce, wa yake ɗora wa wani larura Rumasa'u? In Allah ya so sai ya yaye miki, ai babu cutar da ba ta da magani. Ita kanta cutar ma wani maganin ce domin tana kankare zunubai. Ni ma da nake son ɗaukar ɗawainiyarki ladan zan samu idan na kula da ke. Duk sanda aka ce ba ki da lafiya sai na ji da tare muke, sai na fi samun nutsuwa. Ta ƙara fashewa da kuka. Kukan ya tsorata shi, a rikice ce, wai don Allah me yake faruwa ne? Rumasa'u, na kasa canko dalilan wannan kukan naki. Cikin kukan ta ce, na gode da niyya da fatanka, amma ciwo na mutuwa ce kaɗai za ta raba. Saboda haka aurena da kai yana nufin kai ta ɗawainiya da haƙuri a kaina har ƙarshen rayuwata, domin haka Allah ya halicce ni, haka kuma yake so ya gani. Ya rasa fassarar da zai wa maganganunta. Rashin yanke shawarar ya sa shi ya yi mata tambaya a gajarce, wai menene irin ciwon ne? Kai tsaye cikin dakewa ta yi ƙarfin hali ta ce masa, sickle cell. Ya ji kamar ta doka masa guduma a ƙirji. Cikin 'yan tsakanni wasu miliyoyin tausayinta da fargabar yadda lamuransu zai kasance ya mamaye masa ƙirji, don ya san ciwon sickle cell ba wasa ba, kasancewar wani abokinsa sikila ne. Ya daɗe da sanin yadda masu ita suke shan kashi, sai dai wannan ƙaramar matsala ce idan aka kwatanta da neman makomar 'ya'yan da za su haifa. Duk da a rikice yake bai kasa ƙoƙarin tattara kalaman da zai ƙarfafa mata gwiwa ba. Menene matsala a kasancewar sikila? Rumasa'u, ko ke kika yi kanki? Don me za ki raba kanki da ni ballantana Ubangiji da ya yi ni ya yi ki? Ba wai domin na fi ki ba. Ki zama mai tawakkali da haƙuri da rayuwa, sai matsalolinki su zame miki kafara.
In kuma domin wannan kike gina katanga tsakani da kasancewa tare da ni, to ban fahimci gatan da kike son yi min ko kike son yi wa kanki ba. Yanzu ta rage kukan da take, don a zahiri hankalinta ya soma kwanciya, duk da ta san bai kamata ya kwanta ɗin ba. Ta nisa ta ce, "Kar ka yi gaggawar yanke hukunci Auwal, ka zauna ka yi tunani da kyau. Duk matsaloli a kaina ka lissafo su ka ga yadda za ka iya tarbar su, yadda za ka dinga ɗawainiya da ni, ɗawainiyar aljihu da ta ƙwanji. Haƙuri da ni wajen kukan ciwo da haƙurin wasu kulawa daga gare ni lokacin ciwo. In duk waɗannan sun zama sauƙi a gare ka, Auwal, makomar 'ya'yanmu ba za ta zama sauƙi ba, matuƙar ba ka kasance wanda ba zai bayar da gudunmawar da ba za mu haifi sikila ba. Ya ja numfashi sosai saboda rashin abin cewa, amma dole ya nemo shi. Yin ɗawainiya da ke da kuma haƙuri da laulayinki, ni ba zan taɓa kiransu matsala ba. Rumasa'u, ina son ki, soyayya da nake jin ko mugun hali ne a jikinki ba za ta gaza ba, bare wannan jarabawar ta Ubangiji da idan kika haye ta da tawakkali, na haye ta da juriya da ɗawainiya da ke, za mu iya samun aljanna da ita. Batun 'ya'yanmu shi ne hanzari, amma wannan zai hana ki aure har abada kenan Rumasa'u? Kafin haɗuwa da ni, wanne tanadi kika yi wa kanki a fannin aure? Me yasa kike ganin zan bayar da gudunmawar da za mu haifi sikila? Ta amsa masa a raunace. Ban taɓa fitar da rai zan yi aure ba, sickle cell kuma ba ciwo ne da za a ce ka auri mai shi ya zama waraka ba, domin za ku samar da iyali irinku ne gaba ɗaya. Amma dai ban taɓa hasaso aurena da rayuwar aure wani abu mai sauƙi ba. Ina son ka Auwal, wallahi bana fatan duk wani abu da zai cutar da kai. Na san kuma ko yaya ne aurena zai iya zame maka matsala ko ta fannin 'ya'yanmu. Ya tare ta da sauri, shi ya sa na tambaye ki wacce irin gudunmawa zan bayar da kike alaƙanta ta da haihuwar sikila. Ta jima cikin shiru sannan ta nisa ta ce, idan ka ji a ranka za ka iya aurena kuma a gidanku za a barka, shi ne za mu tuntuɓi likitoci don samun shawarwari, a yi maka gwaji kuma a gano kai waye. Ta nan za mu iya sanin makomar 'ya'yanmu. Yanzu ya fara samun nutsuwa, saboda haka cikin ɗoki ya ce, in Allah ya so cikin satin nan sai mu je asibitin. Amma ki sani duk yadda bincike zai nuna, ba na jin zai iya yi min katanga da aurenki. Ki cire shakku daga ranki. Rumasa'u, ina yi miki soyayya da ban san matsaloli a tare da ke ba. Ta yi shiru tsawon wasu sakanni sannan ta nisa. Abin da na fi so da kai Auwal, ka fara tuntuɓar magabatanka shawara a kaina, kar ka biye wa soyayyar zuciyarka ka yi abin da ransu ba zai ji daɗinsa ba. Ya tare ta kamar a kufule. Rumasa'u, sickle cell ne ya kai girman da ba za a auri mai shi ba? Haba, wannan maganar banza kike. Ita ma ta tare shi a tausashe. Auwal, babu yadda za a yi ni da kaina in ƙirƙiro abubuwan da zai nisanta mu da juna. Amma duk abin da yake matsala ina guje mana shi. Kasancewa ta sikila, na san da yawan mu irin matsalolin da suke fuskanta a rayuwa, ciki har da tsangwamar da dangin miji ke musu na zamewarsu nauyi a kan mijinsu, ko kuma haihuwar 'ya'ya masu matsalolin sikila da za a yi ta faman ɗawainiya da su. Auwal, wani lokacin mazaje ke tsangwamar matan akan sun zame musu nauyi. Kai wata ma ba sikilar ba ce, idan suka taru ita da dangin mijin suka haifi sikila, sai ya tattara laifin ya ɗora mata. Wata mahaifiyar sikila da na sani ta taɓa bani labarin yadda mijinta ya fito kai tsaye yake ƙalubalantar ta akan cewa matansa huɗu amma ita kaɗai ce ta ishe da haihuwar sikila. Duk da cewa tare da mijin suka haife ta, amma ka fahimta ba gudu nake a tsangwame ni ba ko kuma a ƙalubalance ni. Na rantse maka babu wata wuya da ba zan iya jurewa ba, kawai dai ba na son ka yi abin da magabatanka za su yi kuka da kai. Idan aure zai shiga tsakaninmu, ya kamata mu kori duk wani abu da muka san ƙalubale ne a rayuwarmu ta gaba. Don a gaba ba mu da lokacinsa, abin da ke gabanmu ya ishe mu. A sanyaye ya nisa ya ce, na fahimce ki, in Allah ya so zan yi abin da kika ce, amma dai dole mu hanzarta zuwa gwajin. Ina son yin tanadin dukkanin wata juriya a kanki. Ta yi murmushin ƙarfin hali cikin saduda ta ce, to shi kenan, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi Auwal. Ya amsa cike da farin ciki. Amin Rumasa'u, Allah ya sa mutuwa ce za ta raba mu. Ta yi dariya ta ce, kuma ya zama ni zan riga ka mutuwa. Na tabbatar rayuwa za ta yi min ƙunci idan babu kai. Shi ma ya yi dariya ya ce, To kin ga gara ni na riga ki mutuwa saboda ni ba zan iya rayuwar da babu ke ɗin ba. Da daɗi ya cika ta kawai sai ta amsa masa da cewa ina son ka Auwal. Ya nisa cikin wani irin shauƙi ya ce, ni na san ina miki son da ya fi naki Rumasa'u. Babu abin da ya motsa don juya baya akan soyayyar da Auwal ke mata, sai ma wani ƙarin tattali da tausayi da yake mata. Ya ɗaura ɗamarar sanin duk wani abu da ake gudunsa ga sikila. Misali, ko a ina yake idan iska ta taso a wajen ya nemi Rumasa'u a waya. Idan ta shiga motarsa sai ya zuge gilashin tsaf, sannan duk wata sabga ta aljihu da zai mata ya juya su kaf akan abubuwan da zai taimaki lafiyarta. Dangin kayan sawa masu kauri da rufe jiki, dogayen riguna, hijabai, niƙab, har da safar ƙafa da ta hannu. Hakanan ɓangaren abinci mawuyacin abu ne ya je mata ba tare da wani abinci da zai amfane ta ba, ko da mafi ƙanƙantarsu ne wato rake. Tun daga nan hankalin Rumasa'u da na iyayenta ya kwanta suke ganin lallai ta samu mijin marainiya. Auwal ya zama ɗan gida a nan Kano, Rogo har ma da Abuja. Kowa a dangin Rumasa'u yana son Auwal da mutuncinsa a rayuwar Rumasa'u. A nasa dangin ma Rumasa'u 'yar gida ce, babu wanda bai san da zamanta ba, kuma sun yi na'am da girman gidan su Rumasa'u, saboda haka har sun amince da aurensu. Auwal ya kasa tarar mahaifansa ya sanar da Rumasa'u sikila ce saboda ya tsorata shi da yadda iyayen ke karɓar lamarin ɗansu da a auri sikila, sai yake shakkar goyon baya daga nasa iyayen, musamman da yake shi kaɗai suka haifa. Yadda suke zumuɗin aurensa ya fahimci yadda suka ɗora masa burin tara 'ya'ya, saboda haka ya yi ƙirmisisi ya ƙi sanar da su. Haka ma zuwa gwajin ya share shi saboda fargabar da ta cika ransa, alhali ko me ma suka samo ba zai iya karyar masa da gwiwar auren Rumasa'u ba. A haka manyansa suka je neman auren Rumasa'u. Aka yi hidimomi bisa al'adu aka sanya musu rana in ta kammala karatu ta yi bautar ƙasa. Bayan shekara 2, wata 2 ya rage aurensu wanda za a haɗa da na Hafsa da angonta Sani. Zancen duniya da baya ɓuya sai ga batun cewa Rumasa'u sikila ce a kunnen mahaifin Auwal. Kwatsam wani dare ya bar wajenta ya koma gida ya shiga wajen innarsa neman ruwan zafi. Mahaifinsa ya yi kiransa fuska babu a fuskarsa ko kaɗan, ya nemi guri ya zauna cikin sanyin jiki mahaifin nasa ya ce, daga ina kake haka? Sai ya ji tambayar babu irinta tsakaninsu da mahaifin nasa, ko da can ma da ba shi da gurin zuwa ba a fiye tambayarsa ina ya je da dare ba, ko don yanayin aikinsa, amma yau shi ne ake tuhumarsa inda ya je, kawai sai ya yi ƙasa da kai don bai san abin faɗa ba. Yana ji cikin ransa nan da wata 2 baban nasa ba zai ma gan shi a wannan lokacin ba bare ma ya tambaye shi. Mahaifiyarsa ta shigo da filas har da farantin kayan shayi ta dire a gabansa za ta fara haɗa masa. Ya yi sauri ya karɓa yana godiya, ta nemi guri ta zauna. Shi kuma jiki a sanyaye ya fara buɗe gwangwani yana sauraron mahaifinsa da ya ɗora, yaya mai jiki? Ya ɗago da sauri ya dubi mahaifinsa hankalinsa a tashe, amma fuskarsa ta kasa nunawa ya tattare ƙululun da ya taso masa a maƙogwaro. Kora shi ta hanyar hambuɗan madara ya haɗiye sannan ya ce wa mahaifin nasa, Abba, ina ka san ba ta da lafiya, zancen duniya ai baya ɓuya. Abban ya faɗa cikin rashin kulawa. Tun daga nan Auwal ya sha jinin jikinsa. Kawai sai ya ci mur ya ci gaba da hidimar gabansa. Abban ya gyara zama ya ce, wato Auwal, ka san yarinyar nan sikila ce baka sanar da mu ba don kawai kana son abin da zaka sanya mun karanta? Auwal ya ɗago cikin bugun zuciya ya dubi mahaifin nasa. Bakinsa na rawa ya ce, Abba, menene karanta a auren sikila? Cikin ɓacin rai Abban ya ce, auren sikila ba karanta ba ne, kun tafi ne kawai da rayuwar 'ya'ya da ta aljihu. Inda karantar ta fito shine zuwan da za mu yi mu ce mun janye. Tuni har hawaye ya fara zuba a idon Auwal, wanda ke kallon mahaifinsa garau da alamun rashin kwanciyar hankali, bare ya kintsa maganar da zuciyarsa ya kamata ta haifa. Kuma ya sa innarsa ta samu sararin shiga maganar. Wannan ɗin ka yi wauta in dai ka san cewa yarinyar nan sikila ce amma ka juya wa matsalolinta baya za ka aure ta. Muna zaune ƙalau za ka kawo mana sikila dangi. A yanzu ya samu gaɓar abin cewa wanda ra'ayin kansa da na zuciyarsa suka yi tarayya yana ƙoƙarin tsayar da hawayen ya tari mahaifiyarsa. Idan dai zan iya haihuwa da Rumasa'u, to lallai zan iya haihuwar sikila da wata mai lafiya wadda ba sikila ba ce. Shi ma mahaifinsa da yake zazzafan mutum ne sai ya tare shi. Idan Allah ya hukunto hakan.
Na tabbatar idan za ka haifi sikila 10 da Rumasa'u, idan wata ce sai Allah ya kaɗaita ka haifi huɗu. Auwal kawai sai ya yi shiru ya ci gaba da shan shayi da ya fi kama da shan magani. Ƙwaƙwalwarsa ta tsaya cak da ƙirƙirar mafita ko ƙoƙarin kare kai. Mahaifinsa ya dinga shiga yana fita da ƙorafi da duk ransa ya raya masa. Har ya gama kushe masa aure da Rumasa'u tsaf, ya ƙarƙare batunsa da haramta auren. Auwal dai bai tanka ba har mahaifin nasa ya ɗiga aya, sannan cikin rashin hayyaci ya tashi ya fice daga falon. Tsawon daren nan ba zai iya ɗorar da wani abin kirki da ya yi ko lissafinsa ya yi ba dangane da yadda zai ɓullo wa al'amarin. Ya san dai ya gurji kukan da tsananin ƙauna da tausayin Rumasa'u ya haifa. Su suka hana shi hasala komai. Bayan ya ƙoshi da jin a ransa duk tsanani ba zai iya rabuwa da Rumasa'u ba. Sai ƙarshen dare ya samu nutsuwa, saboda haka bai samu sallatar asuba ba. Ƙarfe 6 daidai wayar Rumasa'u ta farkar da shi, yana ganin sunanta kan wayar sai da ƙwalla ta taru a idonsa ya ɗaga yana ƙoƙarin gyara muryarsa saboda daskarewar bacci da kuma ta makakin tausayinta da ya maƙale masa a maƙogwaro. Rumasa'u muryarta tar ta ce, "Auwal, ina fatan ka tashi lafiya." Ya cije ya amsa da sakakkiyar murya, "Lafiya ƙalau Rumasa'u, yaya hannun naki? Ina fatan bai hana ki bacci ba." Ta amsa masa, "Abin da ya sa na kira ka kenan, na san ka da sanya wa kanka damuwa akan matsalata mai kama da ciwon iska. Ko awa ɗaya ba ka yi da tafiya ba hannun ya daina, ƙafa kuma ta ɗauke, ita ma ba ta jima tana nata sharafin ba ta daina. Sai da na zo bacci na tuno ka, ƙila kana can ai can cikin damuwa. Da haka na yi bacci wanda hakan ya janyo min mafarki marasa daɗi Auwal. Shi ne nake kira in faɗa maka na kwana ƙalau in kuma tuna maka ina son ka." Sai ya rasa abin da zai ce mata saboda ƙauna da fargaba. Da ƙyar ya ci kan azancinsa ya ba shi damar fanshewa da ajiyar zuciya ya ce, "Wa ya faɗa miki zan manta da son da kike min? In zan manta kuwa to zan manta sunana. Ni jiya ban samu barci da kyau ba saboda ɗokin radar da zan yi adabu da dalilin da zai sa na tafi na bar ki cikin wani hali. Sai yanzu ma na farka ko sallah ban yi ba, zan kira ki." Bayan ya idar da sallah ya zauna azkar cikin hawaye sosai saboda wasu abubuwa da yawa akan Rumasa'u da ke fisgarsa. Illar cutar Rumasa'u kawai suke gani, suke hangowa, ba su hango tsadaddun nagartattun halayenta ba. Kirkin Rumasa'u ya fice a kira shi kirki. Haƙurinta da ladabinta sun fice duk yadda mutum ke tsammani. Rashin girman kanta ya ja mata wata wayewa ta musamman wadda a ƙarƙashinta suka shaƙu suke iyar da juna a cikinsu. Babu wani sirri da suke ɓoye wa juna in dai zai faɗi tsakaninsu. Saboda haka kalmar nan ta ina son ki ina son ka ta zama wata ruwan sha a tsakaninsu, mai kuma ƙara musu kuzari da haifar musu da ambaliyar ƙwayoyin so a zukatansu. Amma a haka wai abbansa ke yunƙurin yanke wannan ƙatuwar igiya mai haɗe da jijiyoyinsu. Duk jikinsa a mace yake, saboda haka bai samu kuzarin kiran Rumasa'u ba. Har ya kammala shirin fitarsa ya shiga cikin gidansu gaishe da iyayensa. Mahaifin nasa na tsaye cikin shirin fita yana ɗaura agogo, kawai ya nemi guri ya zauna saboda wata muguwar rama da ya ga Auwal ɗin ya yi. Sai ya tsaya yana kallonsa zuru lokacin da ya durƙushe a gabansa yana gaishe shi, bai iya amsa masa gaisuwar ba. Ya nuna masa kujera ya ce, "Zauna mu yi magana." Jikin Auwal a sanyaye ya nemi guri ya zauna cikin tattausan murya mahaifinsa ya dube shi ya ce, "Me ya yi zafi Auwal? Yanzu tsakani da Allah menene abin abu cikin umarnin da na yi maka na haƙuri da auren yarinyar nan? Ka san dai haka kawai ba ni da son zuciyar da zan hana ka aurenta, alhalin babu ribar da zan ci a hanawar auren. Ya fi gaban wasa Auwal, domin ana yin sa ne da zummar ɗorewar rayuwa har kabari. Sannan ta silarsa ne ake samar da iyali kammalalle da zuri'a da ake wa fatan zama ribar duniya da ta lahira. Ba na shakkar Rumasa'u ba ta cancanta zama iyali ba, kuma zuri'arta ba za su samar da riba ba. Sai dai za su gudanar da ɗawainiya da tausayi wanda idan akwai damar zillewa ya kamata a zille ɗin. Ka duba lamarin nan da kyau, Auwalu.
Da yake ya kwana yana tufka da warwara a kan batun, yanzu dai ya samu abin cewa mahaifinsa. Duk waɗannan gaibu ne Abba, babu wanda ya san abin da gaba za ta haifa. Kamar yadda ba mu isa zaɓi abin da muke so mu ƙyale wanda muke hasashen haɗari cikinsa ba.